Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To,
Yanzu kin ga wannan gabatarwa ce ko rabin shirin kika yi?
A'a, to ai A'a, to kuma duk dai ba dai sai to Yawwa, to ai Bar maka filin nake yi dai ka baje kolin ka.
Minti 2 da rabi kika yi. A cikin aiki ne? Wai ɗan sanda ya kama kare.
Shi isa ba da ka ba in na fara zuba ni ma.
Da shi kenan ba.
Sai dai ka tokare.
To yanzu gashi nan dai antin manya ta je ta yi tsokana, ta tsokano wani abin.
To.
Wato wannan maganar da ta faɗa na cewar ƙananan iyaye su dinga kula da 'ya'ya. Zancen gaskiya, idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu.
To.
Duk macen da ta shekara 50, 55, 60, wallahi tallahi ana bin ta bashi. Yadda iyayenta suka yi mata, ba ta yi wa 'ya'yanta haka ba.
Su kenan. Ba ta 'ya'yanta
Iyayenta kafin su aurar da ita, shirya ta da suka yi da kuma bibiyar koya mata ƙananan abubuwa, wallahi ba su yi wa 'ya'yansu haka ba mafiya yawa.
To.
Har cewa ake wance da ganin dabarunta goyon kaka ce.
Goyon kaka ne.
Dattijai ne suke koya mata rayuwa a aikace. Su babu wannan fitsara da wane ne zo ki zauna, amma a aikace za a koya mata abubuwa ƙanana na rayuwa.
To baka san kuma yanzu su iyayen irin sa'anninmu da za mu tsaya mu koyar ɗin. Su kuma yaran shiga cikin ƙawaye a ce wai an waye. Ka koya wa yaro, amma in ya je wannan ƙawayen yadda suke tasiri a cikin rayuwa. Sai a bata ma sha'ani, su su ga sun waye, kai ka wani abu daban.
Wallahi kuwa. Shi yasa na ce koyan biyu ne.
Shi ne.
Yanzu akwai yarinyar da aka taɓa ban labari, Anti Lami. Ana wannan hunturun da kika faɗa, duk da wasu ban san me hunturu ba. Kin san ƙarfe 7 na safe ta yi wa yaro ɗan wata 5, wata 6 wanka?
Ashe ko za shi asibiti.
Sai ka ci wanda ya kwan a kashi.
Mai pneumonia yo ko kashi ne.
Duk jikinsa.
Duk ga dabaru da ake yi na goge wa yaro a bashi ya
Kuma an ɗauke shi fu an tafi ban ɗaki, an yi wanka, an kuma ɗauko shi fu ta cikin wannan iskar.
Subhanallahi. Ba ma a ɗaki ba. Wallahi sai na tuna lokacin da yara ai sun girma ma lokacin ma suna ɓaɓɓoye gaban su kar ka gani. In irin wannan lokacin iyi kuma dole sai an yi wanka, wallahi ɗaki nake samu irin katuwar roban nan da ruwan zafi in shiga in rurrufe wanduna in tura ƙofa in maka wanka.
Sai ka ce wacce za ki ɗau hoto a da.
Je ka Wallahi maza je ka lulluɓe jikinka ka tafi. In an gama ni din na yadda na gyara gurin da sanyin da zai kama ɗa kai ta yawon asibiti, gara kai haka ɗin.
To wallahi yanzu ɗaukansu suke fu balantana wata wai sun faɗa da mijin, haka za ta ja shi fu, wai mijin ya ji haushi, a sa shi a kusa da famfo ko a ɗauki ruwan buta a zuba masa.
A tafi banɗaki. Kuma ta yi wa kanta ai. Shi miji in ya ga dama ya ba da kuɗin asibiti.
To su kuma su kuma iyayen ba bibiya.
To.
Kin aurar da yake, kin san a halin da ake ciki.
Wallahi.
Ga 'yar wayan nan ta zamani. Kullum kada ki raina abu. Wallahi duk safiya in ta kama ki, buga wa 'yarki waya. Yaron nan fa kake mishi kaza.
Me take ciki?
Ya ake ciki kake kaza. Amma sai a zo a naɗe hannu sai sanda wai abin ya riga da ya faru.
Ta wata yarinya ce wai ita wallahi har ba ta son yadda ta zo gidanta. Saboda in yadda je gidan sai ta wurga ido ta wurga ido sai ta gano wani abu ba daidai ba, sai ta yi faɗa ta ce dan me aka yi kaza a can gurin, ba haka ya kamata a yi ba.
To shine fa iyayen.
Shi ne.
Amma yanzu turin da keken yara suke wa yara. Shi yasa mafi yawan yaran nan da zaki gani a cikin sanyin nan a wulaƙance 'ya'yan yara ne.
Shi ne.
Wallahi ita ba ta yi don ta cutar da yaron ba, sakarci ne.
Kai. Shi ne kam.
Shi ya saka wai wata tambaya da muka taɓa amsa tun kwanan baya ɗin nan. Wai uwa sai ta kula da 'ya'ya 10, amma 'ya'ya 10 su kasa kula da uwa ɗaya.
'Ya'ya 10 ba za su kula da uwa ɗaya ba.
To kular da uwar ta yi da su ɗin ne, Anti Lami.
To, irin wannan, ƙwarai.
Kula ce irin wannan ta la'ubali. Su ma kuma haka suke kula da ita. Su ma suna nan wallahi in ka zagi uwarsu sai inda ƙarfinsu ya ƙare.
Sosai.
Amma su gano larurarta da damuwarta ba ruwansu. Akwai mai kuɗin da wallahi idan a ƙasar waje za a hau jirgi a siyo babarsa abinci zai siyo.
Shiririta.
Amma ya zo ya zauna ya hira minti ɗaya da ita ba ruwansa.
Ɗaya da ita,
Me damuwarta ba ruwan saboda ita ma bata damu da damuwarsa ba.
Kuɗi dai zai kashe mata. To shi ne, shi ne.
Sanda yana ƙarami. Abin da ka shuka shi za ka girba.
Shi ka girba. Wata tana tafiya fu wallahi baka ga ba yarinya ko bata fi fata goya ta ba, amma sai janta take nai mata haka, ni ina mota hakan da nai mata ya ishe ta ta fuskanci me nake nufi.
Eh.
Tana fusgar yarinya Kai.
To wallahi haka suke. In kika ji zagi kuwa da masifa don
To kaga kai kuma in ka tsufa kun jera da su sai su yi gaba sai su barki a baya.
Haka za su yi.
To shine abin da ake lura Shine.
Yadda baki lura da bukatunsu suna yara ba, wallahi haka in suka girma ba da niyyar wulaƙanci su ma hankalinsu ba zai kai ba.
Haka sosai, Sosai.
Amma lokacin da hankalinki ya dinga kaiwa ga ɓoyayyun bukatun 'ya'yanki, iyayen da wallahi wata kakanmu Anti Lami, kana bacci ka kwanta da ɗan abin rufa ka, sai dai ka tashi sallah asuba ka ganka da wani lafkeken abin rufa.
To. Ta zo ta ƙara ma.
Ta taso da ta ji sanyi a ɗakinta, sai ta tuna to ga wane yana soro ko wane yana shago, ya yake ji?
Sosai.
Ta tashi ta ɗauko abin shimfiɗarta, ta taho ta zo kana bacci ta rufa maka, ta rufe kanka. Wata ran da wuta za ta taho, in ta zauna a ɗakin Anti Lami sai ɗakin ya ɗumu da wuta, sannan sai ta ɗau wutar ta tafi, kada ta bari ku cutar da To yaya wanda ya girma a haka zai kasa zuciyarsa Allah bai sa ya kyautata iyayen ba ko baya so, sai Allah ya ɗan fara masa.
Ya yi ɗumi. To, Care, care. Ba zai Gaskiya. Dan zai ringa tuna wannan abubuwan.
Wallahi Allah ba zai bar shi ya je ya zauna a haka ba. To amma kin zo ke yanzu a matsayinki na uwa, matsayinki na uwa, irin waɗannan ƙananan damuwan na 'ya'yanki duk ba ruwanki da su, wai ba kya ganowa. Saboda haka lallai yadda Anti Lami ta kira iyaye, lallai mu lura da yara yadda za mu ba su kiya. Abin da muka shuka shi muke girba.
Sosai.
Wannan hantara da faɗa da wane ne, wallahi koya musu muke. Yasa yarinya da ta fara balaga uwarta za ta tsane ta, ta ce da an miki magana ki hayayyaɓo mutane ki haka kika saba mata tun tana ƙarama, bake mata menene magana da rahama da jin ƙai. Lallai mu lura da wannan. Lallai iyaye mata kuna da aiki tuƙuru a gurinku, ku za ku fi iyaye maza cin ribar 'ya'ya. To lallai ku koya 'ya'ya, ku mu'amalanci 'ya'ya yadda kuke so su mu'amalance ku, ta yadda za ku ji daɗi, to kuma ku yi musu haka. Kar ki zama sakarya, ki zama mai hikima da dabara da tabbaci duniya da zuciyar 'ya'yanki za ta yadda cewar ke mai son su ce. Sannan na biyu, kafin mu shiga tattauna, Anti Lami, an yi wata tambaya kuma tana da alaƙa da yau. Na ce to ina jin Anti Lami ya kamata ma ta amsa tambayan nan. Wai wata ta ce to namiji shi kuma da matarsa ta bai shi ba girki sai 'yar aiki ce za ta yi, babu zuwa. Ta ce wallahi abin da zai burge ki, 'yar aikin ma in ta girka abincin ita za ta kai wa mijin.
Ɗakin sama ita za ta gyara.
In ya gama ci haka, in ya gama ci ita ce, in ya gama ci ita za ta je ta ebe kwanuka, ita kuma tana nan hamshakiya.
Ai, irin wannan matan.
Ya ce to wai sai ta tambaya ta ce wai to ainihin su maza babu mu'allaka a cikinsu ne?
Tana danna remote. Ai to wannan ma'allaki ne. Ga ma'allaki nan tara ce ya shi komai sai dai mai aiki.
Yasa ya ce Anti Lami ce ta ba da amsa. To akwai mu'allakai.
A'a, wallahi gashi nan. Eh, sosai kuwa.
Kuma wallahi wato abin da bamu sani wa masu sauraro, kawai Allah ne wa maza ɗabi'a ta rashin kai ƙorafi. Amma Anti Lami, kin san akwai mu'allakai da yawa?
Wallahi ni a nan ina jin ina ganin kirkin maza kuma har kuma ina tausayin su.
Kin san akwai mu'allakai da yawa?
Eh, a'a,
Yanzu akwai wanda na sani dattijo ne Anti Lami, sai ki same shi 11 a ƙofar gida.
ma. Wayyo.
Duk wani, in ji wani yana cewa duk wani mutumin kirki ya shiga gida.
Ya Wayyo.
Kin san da muka je ana tsokanarsa ana ɗan tattauna a ɓoye, kin san me ya ce? Sai ce so yake baya so ya shiga gida sai duk 'ya'yansa sun bacci. Saboda matarsa ba ta kiyaye me za ta gaya mar.
Wayyo Allah.
Ce ba yadda bai ba.
Mutuncinsa yake so ya daɗa karewa a idon yara.
Haka. Ya ce ba na so 'ya'ya su taso suna ganin abin da take min na ƙasƙanci. Ya ce wata ran ina son tun 8 bayan isha, ya ce a shekaruna in koma gida. In zauna nima a gidana in huta jikina. Ya ce amma ba yadda zan.
Ai.
Kullum tunanina ina ne gurin da zan je in huta. Akwai wanda ya taɓa gaya mana shigen wannan bai fi shekara 50 ba a raye. Anti Lami, kuma irin gidaje ne namu na cikin gari. Gida ciki da ɗaki ciki da rumfa. Amma kin san a wannan rumfar sai matar ta tara yara da kuma matasa sama da mutum 15 suna kallo.
To. 'Yan waje. Kallon talabijin.
Kallon talabijin.
Duk fim sabo in aka samu za a sako a memory. A zo ita ce mai babbar talabijin, mai babbar talabijin a saka.
Ita ce mai talabijin, eh. Akwai gidaje da yawa gaskiya a cikin gari da suke haka.
Yana ji yana kallo gidan kenan, kuma ɗaki ɗaya da ɗaki ɗaya da rumfa, ba wani ɗakin.
Ba wani ɗakin da zai je ya kwanta.
Shi yasa nake gaya maza, duk wanda Allah ya sare ka samu ɗan ɗakin ka. Wallahi ko da kaɗan ya fi kabari zai ma rana.
Wallahi. Gaskiya.
Yanayin matan da muke aura ba duka ne suke kallon larurar maza ba, Anty Lami, su gaya za su. To waɗannan mazan sun ma wuce mu'allaƙai. To kai ne ka siyo kare don ya maka haushi, ya koma tunkuyi.
To. To.
Allah ya ce ga mace nan an halittar maka domin ka samu nutsuwa a gurinta, nutsuwa kuma Anty Lami ta nau'in komai.
Komai sosai.
To kuma wacce za ta samar ma nutsuwa ita take hargitsa ka.
Ka.
Ka auro, ka je ka ɓata kuɗi, ka je Ingila ka siyo kare don ya ma kiwo, ya koma kuma tunkuyi. Ka gani? Saboda haka zancen gaskiya, yar uwa mai albarka, wannan abin jan hankali kika yi mana mai kyau. Za mu samu lokaci mu yi shi ko a ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta mu'allaka, mu sako namiji shi ma mu'allaki.
Ai wannan sosai.
Wallahi Anty Lami, akwai wanda alaƙarsa da matarsa, wallahi alaƙarsa da matarsa, Anty Lami, duk rashin imanin mutum in ya ji sai ya tausaya masa. Akwai wanda ya taɓa fitowa, dattijo ne a nan cikin gari shi ma, ya fito ya zauna kawai ya yi tsaki. Ya ce wai kai da gidanka baka isa ka ce abu ɗaya ko Allah ka ce ɗaya ne sai an ma musu.
Amma Taɓi.
Ya ce gidanka, ya ce yanzu ga abincin nan na siyo. Bai kamata ba, amma sai ta tara yara, ta san yanzu fansho nake ci, amma sai a tara yara wai a dafe musu abinci.
Wayyo.
Ya ce waɗanda sun fi mu rufin asiri, sun fi mu komai, don ta burge a tara ma yara a gida. Ya ce a shekaruna ina so in zauna in huta, amma wata ran kafin 7 na safe gida ya cika da yara. Ya ce kuma ban isa in magana ba, a gaban yaran za ta iya tozarta ni. Shi yasa na ce miki akwai maza mu'allakai.
Gaskiya akwai su.
Wanda duk yake zaune da mai masa hidima, Anty Lami, yanzu a ce kina da mai miki hidima a gida da wanke-wanke da shara da wane ne, amma ya zama baki isa ki ce mata miƙon cokalin can ba, sai ta musu, sai ta faɗi baƙa. Za ku yi wata?
Ina.
Ta.
Ai tuni zan ce a'a.
To yanzu wannan ita ta riga ta kafu, ta haifi 'ya'ya, shekaru sun ja.
Hanya.
Kawai tana ganin ba yadda zai da ita. Shikenan ba ta ba shi wurimi, ba ta kiyaye masa mutuncinsa ƙwayar zarra. Kawai abin da ya zo mata baki na baƙan magana za ta gaya masa. Abin da ta ga dama za ta yi mishi. Kawai saboda tunanin yana ganin mutuncin iyayenta ko yana ganin nauyin duniya kada a ce yayi kaza ba daidai ba. Saboda shi yasa wata ran mai mutunci baya morewa mata. In dai zai lissafi kafin ya ɗau mataki, to za ta yi masa wulaƙancin duk da ta ga dama. Ya fita duniya ta gama wulaƙanta shi, ya dawo gida ta kuma wulaƙanta shi. To nan namiji ya wuce mu'allaki. Mata mu sani, duk ruɗu da wani jan hankali da wani rainin wayo da wani malami zai gaya mana ko mai da'awar malanta cewar wai ba haƙƙinki ba ne ki wa mijin kaza, ba haƙƙinki ba ne ki wa mijinki kaza, wallahi ruɗu yake gaya miki. Billahi azimu la ilaha illa huwa. Idan aikin gida ba haƙƙi ba ne, ma'aiki ba zai bar na Fadima ta yi aikin gida ba.
Gaskiya.
Ai ta yi aure har ta zo gurin shi neman mai aikin gida ko kuyanga. Ma'aiki ya ba ta shawara ya ce zan baki abin da ya fi kuyanga, ki karanta subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34 in za ki kwanta, Allah zai sauƙaƙa miki al'amuranki. Da aikin gida ba wajibi ba ne, da ta je ta ce hannunta yana kanta, ba zai batta ta ci gaba ba. So da haka lallai mu sani mata, walahunna mithlul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Haka Allah ya ce da ya tashi fitar da haƙƙin mata, Anty Lami, sai ya ce ku mata kuna da haƙƙi na kyautatawa irin wanda maza suke da shi a kanku. So idan kin ga mijinki bai da haƙƙin ki masa abubuwan kyautatawa, to ke ma kamar kin rushe naki haƙƙin ne, kuma kin mai da shi mu'allaki. Kuma mafi yawan lokaci ba a wanyewa da lafiya. Za ka ga mace ta yi aure shekara 60, tana ai shekara 60 aure ya mutu. Wallahi wannan abin duk inda miji ya kai da sanki da tunani, wallahi in kika gama cinkishe shi zai sake ki kuwa.
Zai sake ki a banza.
Shi isa za ka ga an daɗe ana aure sai lokaci ɗaya an ce a dinga ai maza kaza kaza, maza ba kai bai yi amana ba bai.
Wallahi ya sake ta. Ta gama cinkushe shi. In kika tsaya da ita, wallahi in kika juyo yadda ta rataye mijin nan.
To. Shi ne.
Akwai wanda ya taɓa ban labari ya ce wallahi Anty Lami fitowa ya da daddare zai shiga ban ɗaki. Gida ne dai irin namu. Ga 'yan ɗakuna, to shi inda Allah ya taimake shi ya tsira da ɗaki. Ya ce wallahi da daddare buƙata ta kama shi ya fito zai shiga ban ɗaki, sai ya ji da mutum ya ɗan tsaya haka, sai gashi an fito daga ban ɗaki, sai ya ga wata ce. Ƙawan matarsa ce suka yi faɗa da mijinta, kwananta 4 a gidan.
A ta la ila ba komai ba.
Ba muharramarsa ba, ba komai ba. Saboda bai isa ba.
Ya san ma da wata ta zo.
Bai isa ba. Ya ce hira in ya uwar matar ta ne da 'ya'yanta, in ya shiga sai a yi shiru.
Wai wai.
Ya ce wallahi a matsayinsu na ma'aurata, ya ce sun fi shekara. Sun fi shekara ba mu'amala aure ba, ta zo ta zauna a kan dadduma ɗaya da shi.
A yi hira.
Dadduma ɗaya su haɗa, ya ce sun manta.
Eh.
Ta rataye shi saboda ita batta da buƙata, kuma yanzu ta yi zama ita ta zama menene, tana ganin ta zama ƙadangaren bakin tulu. Shi yasa wani da ya saki matarsa, sai wani abokin mu ya je ya same shi yana cewa a kawu ya za ka yi haka? Ga yara ga wane ne. Ya yi dariya ya riƙe hannunsa ya ja shi gefe ya ce idan rai ya ɓaci a gidan aure, psychological violence kenan, emotional violence.
Shi yara Allah na tuba.
Idan aka cike maka zuciya da damuwa, ya ce wallahi ko Annabi Adamu kake kai da Hauwa'u, ma'ana in ku kuka haifi duniya, ya ce sanda aka sake ta baka sani ba.
Da Hauwa'u.
To wannan mu'allakanci ne.
Haka ne.
Ko dai ki zo daga ƙarshe aure ya lalace ya sake ki lokacin da sai kin tsaya kin tunanin ina zan je.
Ƙwarai.
Gwarsame gwarsame da ni.
Yo, to ai shi ne.
In ji wata wai an sake ta, ta aurar da 'ya'ya har maza. Mijin ya sake ta.
To fa.
Garin irin wannan abin da in mun zo tattauna maza mu'allakai za mu faɗa.
Tashi. Eh, eh.
Wallahi ta zauna ta ce gwarsame gwarsame da ni da jikoki, yanzu ina zan tafi.
Yau an ce ta zama bazawara.
Yanzu ina zan tafi.
To ni wa'annan ma a ce musu bazawarai? Ai za a nemo musu wani suna.
Wallahi kam za dai mu bincika.
Gaskiya.
Duk da an ce ba a canja tuwo suna.
Tuwo suna.
To gida an raba an siyar na gado.
Wai, ya yi gaba.
Kowa ya yi gaba. Ita ce babba kuma gidanta ake zuwa, yanzu an kore ta daga gida.
Wai, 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 wai.
Sai gidan ƙawa ta tafi.
To,
Ta ɗan zauna kafin a harhaɗa na harhaɗawa a samu haya.
gaskiya haya.
Ta zo kuma tana bin miji ya kama mata haya. Ta gama duk iya shege.
Okay.
Saboda haka wannan abu ne wannan da muka faɗa matsala ce guda ɗaya.
Sosai.
Amma babban matsalar da baki sani ba shine alaƙarki da Allah.
Haka ne.
Wata ta zo gun ma'aiki ta ce a raba aure, bana zargin addininsa, bana zargin ɗabi'arsa. Amma dai ba zan iya mai biyayya ba. Ina tsoron in halaka saboda ba zan iya mai biyayya ba. Kuma annabi bai kushe ta ba. Aka yaba ma da hankalinta. To biyayya na mace ga mijinta rashin yinsa yana kai ta ga halaka.
Sosai, sosai kuwa.
In kin ga ba za ki iya mai biyayya ba, in kin ga raini ya shiga da ba za ki iya mai biyayya ba, wallahi ki haƙura.
Kawai. Sai a haƙura, a haƙura.
In ji wani mai sai Allah ya kawo mata wani buɗin.
Sanadin wannan wallahi sai Allah ya mata wani tanadin ƙwarai da gaske.
Shi yasa aka ce idan girman kanki ya kai ba za ki iya wa namiji biyayya ba, to wallahi kar ki aure.
Sosai.
Aure ɗan biyayya ne. A addini, a hankali da komai. Ko da ya haƙura da ke, wai kin saƙale shi, wai ke gashi nan ana magana har kina taƙama ni shi ɗin me zo wani ɗaki na hikima nake in shiga tsakiyar yara in kwanta.
To, to ka ga wannan maganar yanzu da ka yi sai wani abu ya daɗa shigo min, shine maza masu cewa a nemo musu wanda za su yi 50-50 zai shigo ciki.
Ki yi ki gama. Mm. Mm. A guje kuwa?
Ita in har ta yadda za a yi haka, to ta san da saninta ga abubuwan da zai iya jawo mata na ƙin yin biyayya.
Wallahi, wallahi, wallahi nan gaba kuwa duk wacce ka je ka aura ka ce wai za ku yi 50-50 ta kashe ka kashe, wallahi Anty Lami sai ta zo ta raina ka.
Mm, eh, sosai. A,
Ai Allah da ya yi magana akan maza ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu. Ya ce saboda falala da Allah ya musu maza akan mata, ya ce wa bima anfaqu, saboda ciyarwa kuma suke. Ɗaukan wannan nauyin yana jawo kima.
sosai.
To lallai 'yan uwa mata mu sani mayar da iyayen mazajen mu kal mu'allaka ya fi haɗari akan namiji ya mai da mace mu'allaka. Idan muka zo ƙarshen shirin nan za mu faɗa. Kin ganni da zance mun kusa cinye lokacin ba mu faɗi me za mu tattauna a kai ba.
Mm, ba eh, eh, to ni dai ba na gabatar ba, ai shi ne kake ta eh.
Wai ratse fa muka yi. To ai shi kenan satin da ya gabata mun magana akan abubuwan da suke ƙarin maganganu akan abubuwan da suke jawa namiji ya rataye mace.
Mm,
Daga ciki muka ce Ƙorafi, duk sanda za ki kai wa miji ƙorafi ki auna, kada ki je ki dinga angwal. Wannan satin da ya fita, Anty Lami, na yi dariyar ƙoshi. Wani namiji ne duk sanda matar ta yi masa ƙorafi akan irin ya yi ɗan hannu ko ya ƙi saka, kawai sai ya dariya. Dan me kwana biyu sai ka siyo mana taliya ta gida, sai ya dariya.
Allah sarki.
Kin san da shaƙi ne me yake faruwa? Wallahi da ya fita kasuwa in ya sai taliyan nan ta gida katan biyu, sai ya sai katan biyu. Yana tashi in ya ga wucewar uban matar sai ya bata katan, sai ya bashi katan ɗaya. Uban mata sai ya durƙusa ya fara godiya kamar ya kuka.
Sai godiya Allah sai ita ko can an kai mata 'yar murje.
Ita kuma an kai mata ta raina. Ita an kai mata ta raina.
Ta kuma raina. Eh, shine.
Sai ya kawo duk abin da ta raina ɗin nan sai ya siya ya ba wa uban.
Sai ya kai gidansu.
Sai da dalili ya kai ta ziyara gidan. Da ta je sai ta gani ana ta mata godiya, kin ga wallahi kwanan nan mu dai duk wannan matsin da ake shiga kin ga wane.
Yawwa. Eh, kin ga ya sai mana kaza. Ya kashe bakin tsanya.
Sai ta koma ban ɗaki ta zauna, sai da ta yi kuka a ban ɗaki sai ta ɗauro alwala wai azahar za ta yi.
Eh.
Don kar a gane. Shi ne ta zo ta ƙi yadda su haɗa ido da miji.
Azahar ɗin ta yi ko?
Shi kuma ya ga baƙo ya ce me ya faru, ya ta tambaye ta ta yi mai shiru. Sai da ya zauna a hankali sai ya gano ta je gidansu. Da ya matsa shi ne ta ce ai sun ce ai maka godiya, ya ce sun gaya mata saƙo.
Yawwa, shi kenan.
Saboda haka sai muka ce yana ɗaya daga abin da yake jawo ki zama mu'allaka lokacin da yake ƙorafi akan ba ai kaza ba ko an kaza. Ke ki kalli kanki, ni ya nake. Yana yawan chatting, ke ma kina chatting a group 5, group 10. Kina kuma ƙorafin yayi chatting. Yana kaza, a'a a'a, mu dinga kallon kanmu. An ce idan ka nuna mutum da ɗan yatsa ɗaya, ragowar ukun kai suke nunawa. Sannan na biyu da muka faɗa a wancan satin, muka ce akwai yanayin kai buƙata. Muka ce Allah shine mawadaci gina ginar mutlak. Amma ya faɗi dabaru da ake gurin a roƙe shi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana kyawaye, yana sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da shi. Allah yana amsa addu'a tsakar dare, ƙarshen dare. Allah yana amsa addu'ar mai azumi. Allah yana amsa duka fa. Allah ne yake ba mu dabarun ya za mu roƙe shi. To balantana za ka roƙi bawan Allah. Dole ki san ƴan cuwacuwan kalmomin da za ki dinga amfani da su. Idan ba haka ba wallahi za ki je ki tsinci talatar ki a Laraba. Dole ki san kalmomi da ya kamata. Wannan gatsalin ya wuce, ai haƙƙinsa ne kada ma ya yi mana. A'a ha, a'a ha, haba. Ya uwa mai albarka, Allah ya halicce mu, haƙƙinsa ne ya lura da mu, amma ya ba da dabaru da hikimomi da ya ce mu roƙe shi da su. Lallai ku dinga yin dabaru yadda babbar dabara kuma shine saƙa buƙatar ki da buƙatar miji. Mai hankali tana saƙa buƙatarta a cikin buƙatar miji. Anty Lami, dabaru ake a shigar da buƙatar ki kada ma ya gansa a iya buƙatar ki. A kowace abinci ma za ta nuna iya buƙatar su ne. A kowace kuma za ta yi la'ubali, wai abinci ai 'ya'yanka ne kada ka kawo. Kin frustrating, kin baza shi, kina so ya shiga wuta, sai shaiɗan ya zuga shi ya ƙi kawowar. Kuma ki shiga tagayyara ke da 'ya'yan naki. Saboda haka kada ki dinga la'ubali. Wanda za mu tashi a kansu yanzu kuma duk da na ga lokacin yana hararen mu, shine akwai masu ƙoƙarin kaucewa dogaro da miji.
Ya
Ita ta kai.
Ita ka yin kyau.
Eh, ai yanzu ni ina aiki, ai ni ina kaza, komai sai dai ya ga ana yi. To ne yana saka sai ya zama ɗan kallon.
A shi kenan dama.
Shi kenan yaƙin ruwa ya tadda sakaina.
Dama. Da sakaina sosai. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita.